Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzun nan ba daɗewa su Samha M Inuwa dukan tirela sun daki tirela.
Saki uku da Ahmad XM ya yi wa Safiya ya janyo matsala a gun mutane. Mummunan hatsarin motar da Samha M Inuwa ta yi ya rikita mutane. Ahmad XM, shahararren ɗan kirifton nan, ya janyo wa kansa suka a gun mutane tun bayan da uwar gidansa Safiya ta wallafa a shafinta na Instagram shaidar ya sake ta. Nan fa mutane suka rikice, duba da an daɗe dama ana zargin ya sake ta. Kwatsam mutane suka fara mugayen kalamai akan Ahmad XM, har da masu cewa a yi unfollowing nashi, inda baristanta Hamza Nuhu Ɗantani ya fito ya warware komai, ya shaida wa al'umma an kai kusan wata 5 da yi mata saki uku. Ta ɓoye sakin ne saboda ƙananun maganganu mutane, yanzu ta gaji, aure take so ta yi.
Wallahi ban taɓa tausayin wanda ban sani ba, in ga na tausaya masa, in ga ya bani tausayi kamar wannan yariyan da aka sako ta nan. Wallahi, and it takes a lot of courage for her to post that thing, and the bully was even too much. Wallahi a da dai bana son ta ko ba wai bana son ta ba, dukkan su bi ma ni ban damu da su ba, mai ruwana ni in yi kasuwanci na kawai. Irin ina ga kamar ta ma wancan snatching, ko ni ne in aka mun snatching saurayi na ba zan ji daɗi ba, amma yanzu na ji ina son ta, na ji tausayin ta. Allah ya bata wanda ya fi shi son miliyon ba son goma ba. Wallahi Allah ya bata dattijon arziki, don yara mutane maza ne, in dai yaro ne a kwana tashi tunda dan rawan kai ne, za ku ga ya ƙara aure wata su rabu da wancan din ma. In dai yaro ne ko ya ƙara ma wancan kishiya. Wallahi abun da zaɓi na san abun ne yana damu ya daina, yana ƙona mata rai. Ga ta nan yarinya ne, ga postpartum depression, ya ta aihu. Kai, inna lillahi. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron namiji. Namiji ni fa shi sa duk abin da da a ci ma namiji mutunci, duk inda ra wulakanta namiji gun nake. Wallahi Allah, namiji ba imani, ba sabo, ba sani, ba makwabtaka, ba dangantaka. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya ta bani tausayi. Yanzu na ga bidiyon, wallahi Allah, time da ta posting video ma, it was very early. Ina ga after sallan asuba ne daga ta posting kenan, don na ga hours din bai kai 24 hours ba. Allah ya zaba miki mafi alkhairi, mamana. Allah ya huci zuciyanki, ki yawan ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. In Allah ya yarda ki ga radadin da komai wallahi zai tafi. An iskan yaro ko shege.
Ni kan sister ta koma ko ta koma, me ya shafe ni ne da ke cewa wannan? To, lawyansa dai ya fito ya jaddada, ya ce saki uku ne. Daman tun farko an ce saki uku ne. To, aure dai saki uku ne, aure ya ƙare. Hakan nan da kuke ta yi kuna ta hana baiwar Allah ba ta samun tostas. Yarinya so take ta yi aure. Kwata kwata shekarun nata nawa ne, sister? Shekarun nata ba yawa. So take ita mata yi tana fitowa ta samu a da ita. To, media tana ta confusing abubuwa. An ce aure ya mutu, wasu sun ce ba aure bai mutu ba. To, ba wanda zai so ya dinga dating matar aure, kuma so take ita ma ta samu sarari ta yi wuf.
Salamu alaikum, na zo back to batun Ahmed da shi nake faɗin nan. In kun duba ma farkon da ya aure ta Safiran ga, she mun mai daga baya ma ya rabu da ita first wife shi na ita Safiya na, because shi ka je kan page shi ya delete video ita shi da amaryar nan da pictures su duka na umra ko haji na suka ce duka ya delete. Yanzu picture video shi da Safiran nan kawai yake post. Isa ran birthday shi recently ga daga amaryan ta post ita da shi da DM. Wallahi na ce ban yi murna ba, na yi ma Allah kariya. Kuma ba ita ba favorite na bane, haka kuma Safira ba favorite na bane. Ina dai son like batun su mata biyun duka. Amma da na gansu together, I was so happy wallahi. Amma ka je comment section wannan video ranan nan, ban ke mace ma da kin feel mace da ba ta feel bad for that girl nan. Shi da zuciyarki na da ƙarfi. Allah, eh, husband snatcher, kin aure mijin wani, eh, mun ce miki mun karɓi abin mu, yanzu ba ta mu ke ba ta ke ma yake ba, yana ta Safira ne. Yana ta Safira ne. Hey, kuna magana wani ma ya zana kaman eh, ita Safira she's tana enjoy life, the marriage, tana enjoy luxury life. Ita amaryar nana she's busy carrying belle, ko ya ke faɗi, ta yi busy tana ta ciki. Hey, muka sawo Allah shirya. Ahmed nan blame nan duka mun doki mu ba Ahmed, because tun da social media ne bai yi ka zo kana gwada mutum guda kana bar guda. Tun da so ne private life ne, mun san wannan private zamna baba, amma bai yi ka zo ka post guda ka bar guda zamna. Wannan dole mun an yi magana, don bai yi ka zo ka post guda ka bar guda. Dole wani ya zamna kamar kan da nake maganan ga me shi ya ce maybe you are into Safiyan nan more than ita Safiya, which is first. Ku understand? Eh, yana iyayen shi suka force suka doki ita first wife suka bashi. Ada ya yi stand for himself, ya yi stand for ita Safiyan nan, which is second wife nan. A ko addinin musulunci ba force aure kan yaro ko na mace namiji duka ba force aure.
Ko da iyayen sun yi fushi suka curse ga yayin ba ka aure ta Safiya, which is first wife, ba mun curse ka, wallahi curse bai binka. Malamai sun faɗi, because yaron bai da haki, ba force aure.
Tabbas idan bata faɗa mutane ba, zai zama bata yi aure ba, kuma wancan auren ba komawa zai yi ba, domin saki uku reras Ahmad XM ya mata. Da haka a yanzu ta buɗe, ta ba da damar duk wanda ke ƙaunar ta tsakani ga Allah zai iya zuwa ya fara nema. Akwai wanda a cikin ku zai iya takara da Ahmad XM, ma'ana zai iya auren wadda XM ɗin shahararren mai kuɗin crypto ya saka? Mu haɗe a comment section.
Wani da Allah in ba munafunci ba, me da mutane da maganar mutuwan auren Safiya? Me ne to dan Ahmed ya sake ta? Ai ba wani abu ba ne. Wataƙila Allah ya mata wani tanadi ne wanda ya fi shi fiye da shi. Amma mutane kun damu, kun damu da maganar mutuwan auren nan. Ku batta ta huta, ku batta ta huta. Ba akan ta aka fara mutuwan aure ba. Da Allah ku batta ta.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su Samha M Inuwa sun gamu da ibtila'in hatsarin mota ta hanyar su daga Kaduna zuwa Kano bayan sun taho daga bikin abokin aikinsu Jamilu Kocila, inda motar tasu ta daki tirela, motar ta yi kwatsa-kwatsa. Har zuwa yanzu ba mu samu halin da jarumar take ciki ba, amma manyan mutanenta irin su Hassan Makeup sun fito suna kuka, suna cewa a sa ta a cikin addu'a.
Jama'a, ku taya Samha da addu'a, ku taya Samha da addu'a. Wayo Allah. Sama Allah ubangiji ba ku lahiya, Samha Allah ba ku lahiya, Samha sama accident suka yi, Samha sun samu accident. Jama'a, dan Allah ku taya Samha da addu'a. Dan Allah, dan Allah ku taya Samha da addu'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sama Allah ba ku lahiya a hanyar dawowa da gurin bikin wannan da aka Kaduna. Wayo Allah, wallahi ina barci sai da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzun nan ba daɗewa su Samha M Inuwa dukan tirela sun daki tirela dawowarsu daga biki daga Zaria ne, da Kaduna, daga Zaria suna dawowa Kano. Ba daɗewa suka zo suka daki. Kun ga motar yadda ta yi, kun ga yadda motar da suke ciki ta yi. To amma dai yanzu muka gama magana da Samha M Inuwan da dama dama, tun da dai yanzu tana asibiti. Yauwa, ba sai na saka muku abin da ta nuna ta turo mini ba. Yauwa, ba sai na saka muku ba, amma da Allah a mata addu'a, a mata addu'a takaitacciya, yauwa, ta neman sauƙi. Allah ya bata lafiya kuma Allah ya kiyaye gaba. Amma dukan tirela fa, dukan tirela, ku je gadan-gadan ku daki tirela, mota ta pieces. Allah dai ya kiyaye. Wannan yawan tafiye-tafiyen da muke yi, Allah dai ya kiyaye mu. Wallahi azim nake gaya muku, amma hankali na ya tashi gaba ɗaya da gani har matata wallahi. Magana na kirawo CBN, CBN na ga ya sa status. Kafin ma mu gama magana da CBN, na ga tana magana ita ma.
Dan ƙauna da kuke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku sa ta a addu'a, Allah ya ba ta lafiya, tare da 'yan uwanta al'umma da suka yi hatsari tare daga hanyarsu na Kaduna zuwa Kano bayan sun je biki na Kocila da aka yi a garin Kaduna. Allah ya jarabce su da hatsari da shiga ƙarƙashin babbar mota. Lallai sun ji rauni, saboda haka al'umma muna barar addu'a, ko da kai makiyinta ne, ko da kun taɓa faɗa, dan ƴar uwarka ce musulma, ‘yar uwarka ce ‘yar adam, ‘yar uwarka ce ‘yar arewa. Ku duba al'amarin, ku sa ta cikin addu'o'i. Allah ya azurta su da samun lafiya, Allah ya azurta su da samun sauƙi, Allah ya kuma kiyaye na gaba. Waɗanda suke tafiya da motoci daga jiha zuwa jiha, daga gari zuwa gari, Allah ya tsare su, ya tsare su, ya tsare gaban su, ya tsare musu bayan su. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka sa mu cika da imani, kuma Allah ya sa wannan abin jarabawa ne, Allah ya sa ta ci jarabawar. Al'umma, da Allah ku taya mu da addu'a. Assalamu alaikum.
Bayan hatsarin kuma an hango ƙawarta Auta ta wallafa wani sabon bidiyo a TikTok ɗinta kamar haka.
Mayu.
Jifa ne.
Jifa ne.
Wallahi jifa ne.
Ha kawai daga ba da kyautan dala sai jifa? A'a, to akwai matsala.
Wallahi Auta, jifa.
Ki daina kyauta.
Wallahi ba zan daina ba.
Wallahi ki daina kyauta.
Wallahi sai dai duk abin da zai same ki same, wallahi ba zan daina kyauta ba. Wallahi Wallahi
Ba ki daina ba? Sai sun kashe ki?
Auta, kin kalli motar nan ba?
Na kalle ta.
In an ce miki mutum ya fito a ciki, zaki yadda?
Ina zan yadda?
To wallahi addu'an iyaye ce.
Addu'a.
Ba yanda aka iya wallahi, sai haƙuri.
Addu'a.
Ko mun ragar ko me kai. Alhamdulillah dai.
To kada ki kuka.
Alhamdulillah, kin gane addu'an iyaye ne, ko me faru, ko me Allah zai aiko maka, zai aiko maka shi da sauƙi.
Da sauƙi.
Ki kallon da muka fita a cikin motar.
Wallahi alhamdulillah.
Ga mu nan kuma.
Ga idan ki ne.
Motan dai ta Allah.
Jini ya kwanta nan. Wallahi wannan ta ciki dai. Cikin ma idan, eh, gashi ne, ka gan shi?
Da lafiya, a ta min bidiyo, a ta min bidiyo, ko kusan mutum bai da lafiya ku daga maka kafa.
Babba mu ga damar ɗaga mata
A ta bidiyo, a ta maka bidiyo, kai baka da lafiya.
Sannu. Gashi.
Ja.
Kamar auduga ne manne, kamar allura ko? Yawa, auduga ne manne, gashi.
Na kuɗin dubiya auta.
Nawa kike so?
Ana ba da kuɗin dubiya.
To nawa kike so? Ko nawa ne?
Kin san ni matsalar bana san naira sai dala.
Wallahi ban ba da dala.